Ina matsalar take? Mazan ko Matan, kashi na shida. Littafin da ya samu rubutowa daga Maimuna matar Abdullahi. Tsaki ta ja haɗi da cewar karkare na mana hankali. Ko kunya baka ji ba Khalifa, ka dubi can. Ta nuna masa 'ya'yan nan, kai ka samar da waɗannan 'ya'ya ta hanyar da bata dace ba. Ka ɓace min da gani kafin na tsine maka. A littafi da ya gabata, wato Mazan ko Matan, kashi na biyar, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na shidan za mu ci gaba da labarin. Khalifa daskarewa ya a wurin yana karkarwa yana Nana ta maganar Ammi wanda ta yi masa ne, na ce ka ɓace mana da gani. Tashi ya yi jiki ba ƙwari ya fice daga falon kansa a duke. Tsohon ɓangaren sa ya shiga, abin da ya gani ne ya bashi mamaki, inda ya iske Yusra ta kafa kai tana shan kunu. Inna sai faɗa take mata, saboda Allah mutum ya haihu ya kasa shan kunu wai dan kar ya yi ƙiba, ja'ira ja'irar banza. Maza shanye shi. Ni wallahi kin matsa min da shan kunun nan, baki san sa mutum ƙaton tumbi yake ba. Inna ta ɗaga kai ta kalle ta, ta dube ta tace, duba ki ga, duba ki gani, duk shan kunun da kika yi ba za ki wadda ne ba. Yara 12 na haifa a cikin nan, kin gan shi bai yi komai ba. Dariya Yusra ta yi da ta dubi tumbin inna. Ɗauke in ɗauke wuta yayi, ana nufin Yusra ce ta haihu, to yaya aka yi kenan? Duka yaushe aka yi auren? Idanunsa sun yi jawur. Yusra ya daka mata tsawa. Inna na ganin sa tace, a'a mutanen can, yaushe ka dawo? Ya sake fuska suka gaisa sama sama, sannan ta fice daga ɗakin. Ne zo kusa da ita ya ce, Yusra, haihuwa kika yi? Duk da ganinsa da ta yi sai da gabanta ya faɗi, amma haka ta dake ta masa wani kallon banza ta watsar ta ja tsaki. Ke ba da ke nake ba ne, ya daka mata tsawa. Kaga malam, ka rabu da ni, me ne zaka zo ka dame ni? Allah ya isa tsakanina da kai Khalifa. A sanadinka mahaifiyata ta yi fushi da ni, a sanadinka mijina wadda nake so ya rabu da ni. Allah ya isa, ka cuce ni. Na kasa fito da 'ya'ya ta hanyar da ya dace, sai dai ta hanyar da bata dace ba. Tsam ya kame, ba dai Yusra cikinsa ne a jikinta ta haihu ba. Kansa ne ya kulle masa, ya fito a hargitse ɓangaren Momi. Momi, don girman Allah ki faɗa min abin da ke faruwa. Murmushi Momi ta yi ta ce, Nazi, ka tashi ka zauna zan faɗa maka. Ya kasa tashi, kusa da kafanta ya matso, nan ta fara masa bayani har ƙarshe. Ji ya ina ma ƙasa za ta tsage ya shige ciki, ga kunyar Momi da yake ji, wai a ce macen da kai wa ‘yarta ciki kuma take kula da kai haka. Kuka ya fara yana neman gafaranta. Ta ce, ai komai ya wuce, na yafe maka ai. Nan da ta ƙara masa nasiha mai ratsa jiki, daga nan ta ce, dole sai ka yi haƙuri, ka ci gaba da ba wasu Ammi haƙuri har su yafe maka. Sun ɗauki zafi da kai sosai da sosai. Godiya kawai ya dawo jiki ba ƙwari ya ɗauki motarsa. Tunani yake wai 'ya'yan nan nasa ne, ƙaunar yaran na ƙara shiga ransa. Ɓangare ɗaya kuma ya rasa ta wace hanya zai bi su Ammi su sauko. Fakin ya yi, ya ɗauki wayarsa yana kallon hoton da ya ɗauki yaran nan kafin ya kai su ɓangaren Ammi inda ya musu kiss. Ya sa hoton nan a sikirin ɗin wayarsa, ya tada motarsa ya ƙarisa. Lokacin da ya tuno da Safna sai da gabansa ya faɗi. Wannan ba komai ba ne sai dai jin haushinta da haushin iyayensa da suka ɗaura masa aure da ita. A haka ya ƙarisa gida. Yana zuwa gida ya tarar da ita a kwance tana danna wayarta. Bayan ya yi sallama ne ya samu guri ya zauna. Safna, tashi mu yi magana da ke, ina son ki yi magana ta kyakkyawar fahimta. Tashi ta ce, ina jin ka. Ina so ki yarda da ƙaddaran da duk ya zo mana. Ya zayyana mata abin da ke faruwa da abin da ya faru tsakaninsa da Yusra. Zumut ta tashi cikin tashin hankali ta ce, dama na sani, ashe ban yi ƙarya ba da na ce kuna kwartanci, ashe abin naku har ya kai ku da samun ƙaruwa. To ba za a yi haka da ni ba, macuci, kwarton banza, kwarton wofi, yan iska. Pau pau kau, babban magana. Saukan marika da ta ji ne har guda biyu ta dafe kuncinta, ta yi mugun jin zafin marin nan. Ni kamara? To ba zan zauna da kai a gidan nan ba, ka ji na faɗa maka. Tana faɗar haka ta yi ɗakinta ta ɗauki jaka da mayafirta ta fita buguzun buguzun. Bai yi ƙoƙarin matsai da ita ba. A ranar kuwa ba a yi wani abin kirki ba ranar biki, inda aka gama komai na sunan yara. Namijin dai aka sa mishi sunan marigayi wato Khalid, macen kuma aka sa mata suna Kalisa. Wasa-wasa Khalifa sai da ya kwanta rashin lafiya ba wanda ya sani, domin kuwa wata ɗaya da tafiyar Safna ba wadda ya neme shi, kuma kullum cikin yafiyar neman su da gafaran su amma yake, amma babu nasara, sun ƙi sauraron shi. Sati ɗaya kenan yana zuwa.
Ta ce kar ya ta ƙara ganin ƙafarsa a inda take, in ba haka ba za ta tsine masa ya ƙara zuwa inda take. Wannan abin ne mugun ɗaga masa hankali, ya kwanta rashin lafiya ba wanda ya sani. Faruk abokinsa ne ya kawo masa ziyara a gida ya ga halin da yake ciki. Daga nan ya ci gaba da kula da shi sai da ya kai ga an kai shi asibiti ya sai an masa ƙarin ruwa. Ganin halin da yake ciki ne yasa ya je sanarwa iyayen Khalifa, hankalinsu ya tashi. Nan suka ɗunguma aka zo suka duba shi a halin da yake ciki. Halin da suka gan shi a ciki ne sai da hawaye ya zubo musu, inda suka yafe masa suka ɗauke shi zuwa gida. Tun da dai sun fahimci Safna bata nan, suka fara kula da shi ana mishi jinya a can gida. Farko kenan daga cikin littafin Ina Matsalar Take, Mazan ko Matan? To ni dai in za a mini wannan tambaya ne kan zan ce mazan da matan duka, domin labarin kowanne da laifin shi, daga mazan har matan duka. In dai gaskiyan za a so, to babu ɓangaren za a ware, kowa da laifinsu. Mu je zuwa. To wannan kenan. A lokacin da aka mai da Khalifa gida ya samu kulawa sosai sosai, ba kamar ma lokacin da yake can ba. A cikin masu kulawa da shi babu kamar Momi da take ɗawainiya da shi. Bayan kwana 2 ne ya samu sauƙi saboda kulan da yake, yana kula da yaran shi ba kaɗan ba, domin ita Yusra ko ta kanta ma baya bi, domin sam ta ƙi bashi fuska. Hakan ya ƙyale ta kwata-kwata. Shi ma ‘ya'yansa kawai yake kula da su kamar na sunna, domin yanda yake ji da su ko kanshi baya ji da shi haka. Bayan Safina ta yi yaji ne ta je ta faɗa wa iyayenta ƙarya da gaskiya, suka hau suka zanna. A lokacin da ya yi wa Ammi bayani, ta kira momin Safina domin ta bata haƙuri, ta rufe ido ta yi mata rashin mutunci kwata-kwata, ta ce sai ta kwana 2 ta huta za ta dawo. Haka ta rabu da su. Bayan ta ƙara wata guda da ƙyar suka ‘ya'yanta suka amince ta dawo, domin kuwa lokacin da ta dawo ne Daɗi ya sa aka shirya Yusra, ita ma ya shirya ta. Bayan sun mata nasiha aka kai ta gidanta, inda suka je suna zaune shi da Safna, domin har yanzu bata gama saukowa ba, suka ji sallamar Daɗi, suka tashi suka gaida da shi. Sai da suka gaishe shi ne suka lura har da Yusra a bayansa. Suke baki suka yi suna kallon ikon Allah. Zama kawai Daɗi ya yi, sannan ya umarce su dukansu su zauna. Bayan sun zauna ne Daɗi ya gyara murya ya addu'a suka shafa. Da farko dai ke Safna, ta kanki zan fara, domin haƙƙi ne a matsayinki na uwar gida, amma dai duban da na yi da cewa ni ma ina matsayin mahaifinki ne ya sa na yanke hukunci. Ki yi haƙuri, na san kin san komai bisa ƙaddaran da ya shiga tsakanin Yusra da Khalifa. Dadi, babu wani ƙaddara, son zuciya ne kawai. Safna ne ta yi magana. Hararanta Khalifa ya yi, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma ta maida masa da martanin harara kai. Murmushi Daɗi ya domin ya san kishi ne ke ɗawainiya da ita, ce Safna haƙuri zaki. Washe garin ranar da Yusra ta haihu na sa aka ɗaura musu aure da Khalifa. Bai gama ba ta yi wani uwar zabura tana musu wani mugun kallo, har shi daɗin kanshi. Wata irin tsawa da Khalifa ya mata ne yasa ta zauna, domin ko shi bai san ma a wani hali yake ciki ba, farin ciki ko akasin haka. Daɗi ne ya ƙara bata haƙuri sannan ya musu nasiha tare da yi wa Khalifa faɗa. Daga bisani suka fita da Khalifa. Safna ta kalli Yusra, bata ma wani abu ba, ta mata wani harara ce aikin banza, kin yi asara karuwar banza, wato kun gama tambaɗewar ku a waje, yanzu kuma an kawo sauran gida a ƙarisa, to da kafar ki zaki fita. Yusra dai dama haushi take ji a cike da ita, ta ɗaga hannu wai za ta zabga wa Yusra mari. Nan kuwa ta tare ta zabga mata lafiyayyen mari. Ki kiyaye ni, ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Dafe kuncinta Safna ta yi ta ce jar uban nan ne kika mara, ki zo har gidana ki maren. Da kokuwa suka fara, ta kama Yusra, nan fa kuwa suka fara kokuwa, inda tana goye da Kalisa a bayanta, Khalid na shimfiɗe a kujera, inda Khalifa ya shigo tsawa ya musu, me haka kuke da ɗiyar tawa kike kokuwa, so kike ki halaka min yarinya? Tsayuwa dukansu suka yi, harara ya sa musu, sannan Yusra ta ɗauki Khalid ta yi ɓangaren da take tunanin nata ne. Sam Safina harare harare take haɗi da jan tsaki ta shige ɗakin ta. Khalifa ya zauna ya dafe kai yana tunani yadda zai da lamarin gidansa, gashi har ya birkice, har ga Allah bai san wani yanayi yake ciki ba akan wannan aure. Bayan rabuwar Ridwan da Yusra kuwa da watanni 2, mahaifiyarsa ta sa ya auri wata 'yar ƙawarta, a cewarta ita ce zaɓinta. Hajiya, ni fa abin nan naki ya ishe ni wallahi. Bayan aure da wata 2 kenan, abin nan ya ishe ni. Dama shine wani abu, babu dama mutum ya sake ya walwala da mijinsa a sa mishi ido. To na riga na gama komai, na gane ki. Girki kuma ke ma ki girkin ki, aure kike yi, aure bai fi aure ba. Don haka ki je ki yi wa mijinki girki, ni ma na yi wa mijina, ki kula da mijinki in kula da mijina.
Na girka manawa, amma ba haka ba, muddin ba haka ba kuma to lallai zaki ga ba daidai ba. Kullum ki dinga zuba ido wai kina jira ki ga me zan yi, me zan yi na baki, sai ka ce wata baiwarki na yi wa ɗanki kuma ke ma na yi miki, to ba zan lamunci haka ba. Ehe. Salati Momin Rauda tai tana ganin halin sarakuwar tata, duk da tana jin wani yanayi, duk da wata 4 kenan da auren, amma kuwa tana ke mata wannan rashin kunya. Rashida, yanzu ni kike yi ma wannan ɗiban albarkar? Duk abin da na miki in sa ɗana ya aure ki, baya son ki amma na tilasta mishi, da wannan abin zaki saka mini? Taɓe baki kawai wadda aka kira da Rashida ta yi ta ce, to uwar gori da kika sa ɗanki ya aure ni, to ba sai ki sa shi yanzu ya sake ni ba, naga ko zai iya. Domin wallahi yanzu baki isa ma ki mishi wani abu ba, baki isa ki nuna ikon ki akan shi ba. Abinda kawai zaki nuna min haihuwarsa kawai da kika yi, wadda shi ne abin da ban yi ba, to me zaki bashi? Ni ce nake da abin da zan bashi, na bashi abinci ya ci ya ƙoshi, na kuma bashi tsokan nama ya ci yana mini ihun daɗi. Kin ga kuwa ai ko a nan ba yadda za a yi, domin ba zai ma iya rabuwa da ni ba, domin ba irin mu ake sake a yi hakan ɗin ba. Ki tsaya ki ji ma tukunna, sai ya mai da mu sabon gida. Ban ga amfanin zama da irin ki ba a rayuwa. Kin kasance sarakuwa mai shegen sa idon tsiya. Dogon tsaki ta ja haɗi da banka ma Hajiya harara, ta wuce ta yi ɗakinta ta banko ƙofa sakaka baki buɗe. Hajiyan Umar Ridwan ta kai take kallon ta. Ashe dama haka yarinyar nan take, ban sani ba. Na sa ya aure ta, gashi tana son raba ni da ɗana baki ɗaya. Ta fi minti 10 a tsaye a falon nan tana ta tunani, gwiwanta duk sun yi sanyi. Ridwan yana zuwa kamar yadda ya saba kuwa, sai ya fara zuwa ɓangarensa. A da kuwa idan ya dawo daga aiki sai ya je gun mahaifiyarsa tukunna kafin ya je ɓangarensa. Amma a halin yanzu tun da ya auri Rashida, kullum sai ya zo ɓangaren shi tukun kafin ya je wurin Hajiya. Wata rana ma idan ya shiga baya ma iya zuwa. Haka dai zai kawai kasance ana kashe shi da love da kuma asirin da aka haɗa. Yana shigowa Rashida tana jin ƙaran motarsa, ta je ta ɗan shafa tega, hawaye suka zubo mata. Ƙarfi da yaji ta fashe da kukan ƙarya, inda Ridwan ya ruɗe take. Me ke faruwa? Ta ce, Habibi, ba Hajiya ce ta zo ta mammare ni ba, tana ta zage na, wai dan na kai mata abinci ta ce bai mata ba, dole na sake na tashi na haɗa mata wani, wai shi ɗin ma bata ji daɗi ba, shine ta yi ta duka na, sannan ta ce za ta sa ka sake ni. Ni kuma ba zan iya rayuwa babu kai ba Habibi, ina son ka, ina son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka ba wa Hajiya haƙuri kar ta kore ni. Hasala ya yi ba kaɗan ba, ya lallaɓa ta sannan ya ɓangaren Hajiya. A yadda ka san ɗiyarsa haka ya sa Hajiya a gaba ya ta yi mata faɗa, sannan daga bisani ya ce, ki yi haƙuri Hajiya, za mu tare a sabon gida na gobe ni da matata, tunda dai zaman a nan yana takura mata. Yana gama faɗan haka ya tashi ya tafiyarsa. Hajiya hawaye kawai take yi, yanzu ne ta fara ganin mutuncin Yusra, ni kuwa ɗan Hamza cewa nai kaɗan ma kika gani. Washe gari Yusra ta yi wa 'ya'yanta wanka, ta shirya su, ta sa musu kaya iri ɗaya, maza na mata da maza ne duka. Sun yi matuƙar kyau ba kaɗan ba, sai ƙamshi suke, ta sa su cikin gadonsu wadda ake jansa. Dama ta yi shirinta ne ga baki ɗaya. Doguwar riga ta sa 'yar kanti, ta gyara ɗakinta, ta feshe ko ina sai tura sai ƙamshi da yake tashi, yayin da har falonta ma haka. Ta fito da yaranta tana jan su, su kuma suna wasan su gwanin sha'awa. Tana fitowa waje kuwa ta zo bakin falo ta tsaya. Bayan ta gama wasa da yaranta ne ta je kicin domin samar wa kanta abin da za ta ci. Khalifa na fitowa ya ɓangaren ta domin ya ga 'ya'yansa. A falo ya same su suna wasa, ya ɗauke su ya ta yi musu wasa, ga sunan sai ƙamshi suke gwanin sha'awa. Oh yarana, kun yi da fatan dai kun yi bacci mai daɗi jiya. Na kwana ina tunanin ku. Ya sumbace su a kumatunsu. Yusra na fitowa daga kicin ta gan shi, ta ɗaure fuskanta, shi kuma sai cewa ya, a'a madam, babu gaisuwa ne? Yana magana yana satar kallonta. Ta ƙara shan kunu. Bayan sun fito ne daga hakan ɗin kuwa, yayin da ƙirjinta yake kallo wadda suke nan suka ɗan hauro ta saman riga domin ya matse ta, kuma in ta duka haka abin yake. Duk rabi sai sun fito waje. Wani yawo Khalifa ya haɗiye wai makwat, domin har ga Allah ya kwaɗaitu. Dama lokacin da Daɗi ya zo ma ko da bai aura masa ita ba, ya yi niyyar neman aurenta, amma sai kuma gashi ta yi aure. Yanzu sai Allah ya bashi ita. Ita dai Yusra bata ce komai ba, ta ajiye dankalin da ta soya ne da kaza tana da ta gasa, sai kamshi ke tashi.
Ta ɗauko lemunta, shi kansa sai da ya haɗe yawo. Zama ta yi ta fara ci tana limshe ido. Khalifa ya haɗe yawo, ya gama kwaɗaituwa, ya ce, "Madam, babu bismillah ne?" Bayan za ta yi masa, ya tashi ya zo ɗauki cinya yana ci yana limshe ido, ya ɗauko lemu ya zuba yana sha. Yusra dai bata ce ƙala ba, yana ci yana kallonta domin yayi da biyu ne. Ƙirjinta yake satan kallo haɗi da haɗiyar yawo, yana jin daɗin abinci. Kanta na ƙasa, bata ce mishi ƙala ba. Safina ce ta fito, kayan bacci ne a jikinta. Kallon da ta ga Khalifa na ma Yusra ne yasa ta fara zuciyarta ya fara ta farfasa. Bala'i a gidan nawa za a min karuwanci? To ba ku isa ba. Ni Safina za a yi ma wannan iskanci? Ta iso wurin nan sai cika da batsewa take. Khalifa ya ce, "Kar ki kuskura ki kamin iskancin banza. Kin san dai Yusra matata ce ko? To ki kiyaye ni." "Ai za ka ce haka mana, to ba zan zauna da 'yar iska ba." Tana faɗan haka ta yi ɗaki. Ita kanta Yusra ranta ya ƙara ɓaci, ta ƙara shaƙa. A gabansa matarsa take ce masa 'yar iska, bai ɗauki mataki ba. Kufa ta yi ta tashi daga wurin, ta yi ɗakinta, ta sa masa ki, ta ɗauki yaranta. Ya ji haushi kuwa, duk da Safina ne ta yi abin ɗin, gashi gaba ɗaya ta zo ta wargaza masa abinsa. Ya ɗaukar jakarsa na tafiya gun aiki ya wuce. Safina ta yi ɗakinta, ta ɗauki waya ta kira ƙawarta Ruki. "Hello, kina ina ne? To da Allah ki zo, ina son ganin ki." Ta kashe wayarta. Ba a fi minti 30 ba ta zo gidan da wasu 'yan iskan kaya, kayanta na riga da wando. Tana zuwa ta ƙare masa kallo, in ta ja tsaki ta wuce ɗakin Safina. Bata ma wani abu ba, sai dai kawai hai ɗin da ta yi mata. Ta afka da gudu, Safina ta tarbe ta tana, "Oyoyo mai ƙawas." Wani kallo Ruki ta yi mata ta ce, "Rabu da ni da Allah, ba za ki neme ni ba sai kina da matsala. Na san dai ruwa baya tsami banza." Haƙuri ta bata, sannan suka zauna ta mata bayanin abin da ke faruwa da abin da ya shiga tsakaninta da mijinta. Ruki ta ce, "Ko amma wallahi a raina miki hankali kuma kika yadda da haka?" Safina ta ce, "Kin san ma fa zafin da na ji kuwa? Na tafi har gida gabaki ɗaya. Ina matuƙar jin daɗi ne. Kin ga Khalifa yana nan ya yi mini a jikinsa, ina jin hakan ɗin. Ƙawata, kin san yadda Khalifa yake kuwa? Bana gajiya da abinsa. Ga ta da girma da daɗi, ga tsawo wadda in ya shige ni da ita har suman daɗi nake, kuma gashi baya gajiya. Har ya koya mini haka. Ni ma sai mun jima muna abu ɗaya, amma yanzu a ce wata ta zo tana ɗanɗanon haka." Wani ɗan iskan murmushi ta yi cikin ranta, ta ce an zo gurin. Ta ce, "Ƙawata, ki ce Khalifa yana ja kenan sosai ma kuwa, yana kai minti 30 bai kawo ba kenan. Ai kuwa yana ma wuce." Safina ta da ke sakarya ce ta ce, "Wuce nan ma, ke dai shawara nake so, za mu je wurin wani malami ne ya mini aiki ko kuma?" Ruki ta ce, "Wannan ƙananan ƙwarin ire-iren su ba sai an je wani wurin malami ba, da tuggu za mu fidda ita. Kawo kunnen ki ji." Nan Safina ta kawo kunne ta raɗa mata, suna dariya. Ban san me ta raɗa mata ba. Sun dai gama gulman su kawai suka gama wunin wannan ranar suka yi a hakan ɗin, domin dama tana jira ne irin wannan ranar. Ita ma Ruki dariyar mugunta take, hararanta kawai ta ce, "Saboda kishi ya rufe muku ido kuna neman mafita, sai ku je ku faɗa wa ƙawayenku sirrinku. Hattara ‘yan uwa mata, ku kula da irin waɗannan matsalolin. Kar kishi ya rufe miki ido ki je ki faɗa wa ƙawarki matsalolin, ki faɗa mata sirrinki, ta je kuma ita ta samu damar raba ku." Da yamma likis Ruki ta bar gidan da burinta a ranta. Tana zuwa ta shige ɗakinta ta yi dariya ta ce, "Safna, kin yi sake tun da kika faɗa mini sirrinki." Wace ce Ruki? Kafin mu rufe wannan babi, bari mu ji wace ce Ruki. Ruki ƙawar Safna ce ta ƙud da ƙud, ‘yar iska ce ta ƙarshen ƙarshe mai bin maza. In dai har kana da naira, to za ta yi hulɗa da kai, za ta baka kanta, ta yi iya abin da za ka yi, iya abin da za ka yi in za ka bata kuɗi. Daga lokacin da ta ga Khalifa lokacin da suke tare da Safna da ta aure shi, to sai dai ya mata. Abu ɗaya ne da ya hana ta aiwatar da ƙudurinta, shine bata sani ba shi ɗin namiji ne ko kuma mace ne a gado, domin duk 'yan iskan da take harka da su a ɓangaren sex ba su jimawa. Mutum ɗaya ne take ɗan jin dama-dama, to shi ma ba zai wuce minti 10 ba, shi kenan sai dai ta ga ya zo ya faɗo. Ga ta da mugun jaraba, bata ƙi ma a kai awa ɗaya ana abu ɗaya a kanta ba, a yi ta zunguranta. Yanzu kuma da ta ji kalifanta yana jimawa a gado, to lallai ko ana ha maza ha mata sai ta aure sa. To fa masu saurare, kun dai ji yadda lamarin ya kasance. Ya za ta kaya kenan? Yusra za ta haƙura ta ba da kai bori ya hau ne ko kuwa? Wai kuma mene Ruki ta faɗa wa Safna a kunne? Wani mataki Safna za ta ɗauka? To ga fa inda take.
Kun ga Ruki ma da burinta, shin za ta cimma nasarar auren Khalifa ne ko kuwa? Ku kasance da Matar Abdullahi a cikin littafin Ina Matsalar Take, Mazan ko Matan, mai taken Mazan ko Matan daga Taskar Ɗan Hamza domin jin yadda za ta kasance. Ruki ce na hangota. Ya ce ga Inna Shatu. Talakawa ne, mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama. Inna Shatu mace ce mai kwaɗayi, domin duk inda ka kai da kwaɗayi ta wuce wurin. Duk ita ce sanadiyar gurɓacewar tarbiyyar Ruki. Ita ce ta fara koya mata bin malamai da bokaye, domin in dai Ruki za ta bata kuɗi, to idan har za ta fita ta je ta yi wata guda ma bata damu ba, in dai za ta ji dumus. Ruki kimtsawa ta yi, ta tashi ta ɗauki kuɗin da take ajiyewa, ta je tasha ta shiga mota ta tafi wani ƙauyen da yake Maraɗi. Ana saukanta a tasha sai da ta sha doguwar tafiya kafin ta zo wajen gungun jama'a da wata rumfa. Mata ne nan ake layi. Ita ma layi ta kama, sai da kowacce ta shiga aka zo kanta tukunna ta fara shiga rumfar ɗin. Kanta ma ƙarisa ciki ta fara masa kirari. Baka fito ba sai da ka shirya, shaiɗani maganin shaiɗanu, ihuhu boka mai zamani, shege uban shegu, shege ɗan gun ɗan. Wani ihu bokan ya ce, shegiya arniya, ke kaɗai kika iya yi mini kirari mai daɗi ba kaɗan ba. To fa menene ke tafe da ke? Cewar boka. Gaskiya wani mutum ne nake matuƙar so kuma da aure. Cikin ƙwarya bokan ya nuna mata Khalifa. Ta ce ƙwarai kuwa shine. Dariya boka ya yi sannan ya ce, za ki wahala, aikin nan zai wahala a kansa saboda mutum ne mai gaskiya da riƙo da addini. Amma sai dai za mu iya bi ta hanya ɗaya, ta hanyar mahaifinsa ko kuma ƙanin mahaifinsa. Su kaɗai ne za mu iya yin abin da za mu yi su sa shi ya aure ki ko baya so. Don haka a satin nan za ki je gidan ki tabbatar kun haɗa ido da iyayensa. Sannan wannan turaren kuma za ki je tsakiyar dare ki yi turare da shi, ki kira sunan mahaifinsa. In kika yi duk abin da na ce miki, to lallai ko mahaifansa ba za mu samu matsala a kai ba, za su amince, za su sa a ɗaura muku aure. Ruki ta yi farin ciki ta ce wannan mai sauƙi ne. Kuɗi ta ajiye masa, ta ƙara masa kirari, ta tafi cike da murna ta kusa shiga gidan Khalifa. Da daddare kuwa Safina tana tsaye kan Khalifa tana masa masifa da rashin mutunci, wai sai ya saki Yusra. Shawarar da Ruki ta bata kenan, cewar ta tayar masa da hankali kada a yi zaman lafiya a gidan, hakan zai sa ya saki Yusra. Ita kuwa sakarya ta bi shawara, inda Khalifa ya banza da ita. Daga ƙarshe ma da ta ga wannan bai yi ba, kawai sai ta kama ihu da iface-iface. Wani uban marin da ya zabga mata ne sai da ta ga wasu taurari a idonta. Ya nuna ta da ɗan yatsa haɗi da cewar, kin ci darajar Ammi, ba don haka ba da yau kin bar gidan nan. Kina nan dabba, kar ki kuskura ki manta. Aura min ke, aura min ku dukan ku aka yi, daga ke har ita ba zaɓi na ba ne. Don haka ba na son raini. Gab abin da ake Yusra tana ji, babu wanda ya lura da ita sai cewa ta yi, daɗin abin dai ba rasa masoya na yi ba aka liƙa maka ne. Ni kaina kai ba zaɓi na ba ne. Ehe, ke kuma da ke akuya ce ko? Ta nuna Safna. To ina son mijinki, tunda kin ce haka ne, za ki ga salon wulaƙanci da salon karuwancin da kike magana, tunda ke jahila ce ba. Wannan magana da Yusra ta yi ne na cewar tana son ta yi, tana son cewa da ta yi tana son sa, ya yi matuƙar ƙona ran Khalifa. Safna ne ta ƙara cika da batsewa. Ke karuwa, to bara ki ji, ba da ke nake ba, da wadda ya kawo ki nake. Ni sai na bubbuge bakin yarinya. Yusra ta ce to ai ga fili ga mai doki, saura su kuwa, cewar Khalifa. Ya ce to bari ku zan gaya muku, ba a gidan nan za ku zo ku tayar min da hankali ku maida ni ɗan iska ba. Babu yarinya ko kuma wata 'yar iskan da za ta kamin iskanci. Mugun kallo Yusra ta yi masa ta ce to ko ma dai me za ka ce in ba shi ba menene? Saukan marin da ta ji a fuskarta ne ta duba, Khalifa ne ya mare ta. Daga yau idan baki iya bakinki ba, kika kuskura kika ƙara kirana da wani mugun suna, na lahira zai fi ki jin daɗi. Hawaye ne ya zubo a fuskanta. Safna dariya ta sha har da gwalo ta yi mata kafin ta wuce ɗakinta. Khalifa duk sai ya ji babu daɗi, don haka ya ja hannunta tana turjewa. Wani uban harara ya buga mata, hakan ya sa ya ɗauke ta cak zuwa ɗakinsa ya sake ya rufe. Kan gadonsa ya jefar da ita, ya zo ya duƙa daidai gwiwarta ya tallafo haɓarta, fuskanta ɗauke da hawaye. Kyakkyawan murmushi ya mata wadda ya ƙawatar da fuskansa.
Kyansa ya ƙara fitowa. Fi minti 2 yana kallon ko'ina na jikinta sanye da kayan baccin da take na riga da wando pink masu tsantsi da taushi, duk sun manne a jikinta. Komai na suran jikinta a bayyane, ta yi kyau sosai, ga mayataccen ƙamshin da ke tashi daga jikinta. Wannan kallo da yake mata ne da shafa ta yasa jikinta ya mutu, duk bakin nan nata ya mutu. A hankali ya kai fuskansa daidai wuyanta yana shan ƙamshinta. Harshensa ya sa ya zagaye wurin ɗin har kunnenta, ya mata wani irin wasa a kunnenta mai kashe jiki. Ta fara amsar saƙonninsa. Kansa ya tura cikin jikinta yana da ya sha gyara kuwa har ya gangaro zuwa cikinta, ya kwantar da harshe tun daga kanta har zuwa cikinta. Allah sarki. Hakan ya ci gaba da wasa da ita har ya gangaro bakinta, ya haɗe bakin su wuri guda yana tsotsa, sai limshe ido suke dukansu. Hannun shi ya kai zuwa na shanunta ya fara matse su. Wani irin ajiyar zuciya Yusra ta fara saukewa, duk ta fice daga hayyacinta a irin salon da yake mata. A hankali ya zame bakinsa daga nata, ya fara lasar jikinta, ya kai ga ƙirjinta, ya cafko ɗayan nononta daga bakinsa ya fara sha yana limshe ido tare da wani irin gurnanin da yake. Ruwan nonon da ke zubowa ma shanyewa yake yi. Yusra ƙara banƙare masa ƙirjin take, hannunsa ya kai duka ga ƙirjin nan nata, hannu bibbiyu duka ya matse su wuri guda, ya sa ya kama yana sha. Idan ya sha wannan ya sha wancan, ya bi ya ruɗe, ko ƙyanƙyamin nonon baya yi, domin nonon da ke fitowa ma shanyewa ke ji yake, bai taɓa ma jin daɗin nono irin wannan ba. Ya sha ba kaɗan ba. Ita kuwa zafin da ta fara ji ne ta ɗan matsewar da yake musu ba kaɗan ba. Fidda bakinsa da yayi ne ya gangaro da harshensa kan kwankwasonta, ya tallafo da hannuwansa ya kafa baki a ƙasanta yana wasa da harshensa, yayin da ita kuwa sai kukan daɗi take. Yana shirin fara aiki ne suka ji an buga ƙofa tamkar za a ɓalla. Mahaukacin tsaki Khalifa ya ja ce, "Oh my God." Ya buga hannu a katifan wanda ya sanadiyar dawowar Yusra hayyacinta abin da suke shirin yi. Bankaɗar da shi ta yi ta sauko daga kan gadon, ta mai da kayanta jikinta tana zare idanu. Shi ɗin ma kayansa ya mayar ya buɗe ƙofar. Safina ce a tsaye ta riƙe ƙugu tana jijjiga. Wato ta fara jaraba. Ita kuwa Yusra na ganin haka ta yi maza ta buɗe ƙofar da ƙarfi, ta banko ƙofar da ƙarfi ta saki. Daga Khalifa har Safina sai da suka razana dukansu. Wani irin baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Khalifa. Ya yi wa Safna ma wani irin cafka, ya jawo ta zuwa ɗaki yana cewa, "Safna, tun da kika ja na rasa abin da nake so, lallai za ki gane kuranki." Yana tafe da wando a hannu, ga Hajiya Babba nan a tsaye. To fa abin ya zo kenan, ba cewa komai. Yana zuwa ɗaki ya jefar da ita kan gado, ya sa hannu ya fara matse ƙirjinta da ƙarfi, ciki kuwa har da naƙe ta yake mata. Safina tuni ta raina kanta, domin kuwa ta ga alamar yau babu shauƙi. Zuwa yayi ya ƙara sawa ƙofar ki ya dawo cikin wani irin yanayi, ya ɗauki wani abu mai kama da syrup ya sha, na ƙara ƙarfin maza ne. Yana hakan kuwa ya yi wa Safina haka ne domin ya bata wahala. Duk tsoronsa ya shige ta. Gashi kuwa tumbur babu kaya a jikin shi, gashi Hajiyan a tsaye take, ita kuwa ta ga kamar ma ta ƙara kauri da girma ne, tabɗi har ma da tsawo. Gadan-gadan ya nufo ta, ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya, kai mini rai, wallahi ka fara bani tsoro, ka je can wajen ɗin na yafe maka wallahi." Wani wawan kallo da ya mata, ba abin da kike so ba kenan. Gadon ya hau ya raba ta da duk wani kayan da ke jikinta, ya kamo ƙirjinta ya fara matsewa yana juyar da ita, ya yi goho da ita, ya banƙaro da hannuwanta duka biyu ya shige ta da ƙarfi. Banƙarar da ita ya yi goho da ita, ya juyo da hannuwanta duka biyu ya shige ta da ƙarfi, sai da ta yi wani uban ƙara. Nan kuwa fara suburbuɗanta cikin zafi-zafi. Wayyo Allah Safna! Tun tana daurewa har sai da ta kai da ta fara ihu da kuka yana ji. Yusra tana jin su, amma haka ta taɓe baki duk da sha'awar da ke damunta. Wani haushinsa take ji, wato matarsa kaɗai zai iya haɗa shimfiɗa da ita. Zai gani. Tsaki ta ja, toshe kunnuwanta ta yi kamar menene, domin Safina ta dame ta da kururuwa. Ita kuwa Safina tana can tana ta shan wahala da banana. Wayyo Allah! Khalifa bai saurara mata ba sai da ya ga ta daina motsin kirki. A hankali take hawaye ta rarrafa ta yi ɗakin ta. Khalifa ya riƙo ta, binciko ta ya mai da ita gadon ya ce, "Ina za ki je? Ai ba barin ki zan yi ba, na bari ki huta ne ke da Fita a ɗakin nan wallahi sai asuba. Ki duba ki gani, ya nuna mata abin nan nashi har yanzu a tsaye take. Zaro idanu tai tana kuka ta ƙwala ƙara, na shiga uku ne Safna, don Allah ka bar ni haka. Yarinya kenan, ai kin jawa kanki, ni za ki yi wa daɗin baki ko? To na rantse wallahi sai asuba za ki bar ɗakin nan. Jawo ta ya sake afka mata, ya ware ƙafafuwanta inda ya ƙara shiganta da ƙarfi, nan ya ci gaba da zunguranta ba tare da ya tsaya ba. Kamar yadda ya ce sai asuban, sai asuban ya bar ta. Kasa tafiya ta yi da rarrafe ta je ɗakinta, ta zuba ruwan ƙanƙara a baho ta zuba, ta shiga ciki, sanyi na ratsa ta. Ni kuwa na ce tabɗi. Na bushe da dariya kuwa na ce lallai maganin ki kenan. Ana gasawa da ruwan ɗumi, ke kuwa da ruwan sanyi kike yi. Su Safna an ji jiki. Duka duka nan zan huta. Mu je zuwa littafi na gaba. Tare suke.